Kama don ku yi ƙaruwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai da tashar don mu ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a wani sabon shiri, shiri gyara kayanka wanda baya taba zama soke maraba, shiri mai taken bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba, kuma shiri ne da ake tattaunawa na matsalolinmu na yau da kullum dan ganin an gudu tare an tsira tare. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Amin.
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyan mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar. Ba mu abin da lafiyar za ta.
Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai da tashar don mai ƙaruwa. Wannan rayuwa. Wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai da tashar don mai ƙaruwa.
To Allah ka taimake mu ka sa datar da mu da dukkanin alkhairai da ke cikin wannan rana, kuma a akasin sa kamar yadda abokiyar aiki ta ambata, Allah ka tsare mu, ka tsare dukkanin iyalanmu da duk inda musulmai suke a faɗin duniya. Cikin shirin wannan rayuwa kai tsaye daga nan Dala FM muryar zamani akan mita 88.5 zangon FM, inda kai tsaye za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, inda kamar yadda aka saba dai za mu fara gabatar da abokan aiki. A hannun dama na, a hannun dama na Aminu.
Aminu Ahmad Abbas.
Na.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, Ismail bin ke magana.
Na. San kuma a bakin namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Bashir Shehi mai taimako.
Na. Da kuma Malam Salu.
Isa Sani mai nagi, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya Sani mai nagi. To, ga Asma'u.
To, gida yayi gida kenan. To ma sauraro, Allah ya tabbatar mana da alheri, yanayi ya sana dan fita. Ina fatan Allah ya biya mana bukatun mana alkhairi. To, kamar yadda aka sani har yanzu muna tattaunawa dan masani akan abin da ya shafi yanayi da ake ciki. Kuma kaji ai yau mun ɗauko mai taimako. Yau mai taimako ya shigo, mu san shi ma irin taimakon da zai mana a cikin wannan shiri mai albarka.
Alhamdulillah.
Na'am. To, mai taimako barka da shigowa.
Barka ki dai.
Ina ga mai taimako kai kaɗai ne a cikin wannan shiri da aka fara baka ce wani abu, musamman ma da yanayin da aka samu na wannan yanayi da ake ciki. Na san kuna har kalloli da al'umma wanda kuke shiga cikinsu a dama da ku akan abubuwan da suke faruwa. A mai taimako, akwai batu na al'umma da ake hada-hada kuɗin nan, wanda kuma kowa ya san cewa abu ne mara kyau, wanda wannan shi kaɗai zai iya saka rayuwar mu a cikin wani halin. Ban sani ba ko akwai wani abu da zaka iya tofa albarkacin baki kafin mu je ga malam.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato babu shakka halin da aka tsinci kai hali ne mara daɗi, kuma duk mutumin da ya waye gari ba ko a jihar ka ba ko inda kake zauna a faɗin Najeriya ma ka ci kaf ɗinta ana cikin wani yanayi Wanda yake babu daɗi da juyayi mara daɗi.
Tabbas.
Yau ta kai jallan da da yawa kwana ma ake da yunwa, da yunwa ake kwana. In wani kaya gaya maka da bakinsa, wani ba zai gaya ma da bakinsa ba, sai dai ka gana haka sakamakon irin yadda za ga alamar ta gayyara da rashin daɗi da rashin ainihin samun sukuni. Matsalar ta fi ƙarfin duk wanda kake zato, ta fi ƙarfi ga haka. Sakamakon kama iya cewa ma yanzu gaba ɗaya kamar zaman makoki ake a ƙasar. Jana'iza ce aka yi jana'izar mutan ƙasa kuma ake ainihin wato zaman makoki. Kowa ka gan shi ba daɗi, kawai zaman makoki yake, ba kuɗi a aljihu, ba kuɗi a gida, ba abinci, ba magani, ba wani abu da za ka iya yi a yanzu waɗanda za ka ji cewa ka yi wani abu ne ka gamsu. Da yawa yanzu yaranmu da suke makaranta, kullum malaman makaranta suna maganar kuɗi tam tam tam, kuma su ma sun san halin da ake ciki, amma a haka za a rubuta ma zungureriyar takarda a ce ga maganar da ake nufi. Kuɗin naka kana da shi, ka je ka kai a fitar. Na yi wata siyayya a wani kanti, aka zare kuɗin nawa, gashi an zare kuɗin, amma wai kuma shi bai ga alamar ta shiga cikin abin da yake sayarwa ba. Sai aka ce to wai ni ba za a bani kayan ba.
Kai kuma ga kuɗi sun fita.
Kuma ni kuɗi sun fita. Sai ya kalli fuskata sai ga ta ɓaci. Sai na ce to ai ni na saba ina zuwa mu'amala da ku, kuma gashi an nuna an zare, kuma kai ka karɓa katin nawa, kai ka danna kuɗin, kai ka sa, kai kaga takardar ma tana nan a hannuna. An zare kuɗin nawa, shi bai kuɗin bai shiga ba.
Ya tsaya a iska dai.
Eh, sai ce sai an tsaya wajen kwana ko uku ko huɗu. To takardar sai na sa ta a bayan wayar ta kaganta nan, sai na ajiye ta. Idan ta zo masa kuɗin ya zo in sani, in kuma kuɗin ya dawo kamar yadda ya faɗa ya dawo, to in cinikin ya zama ana cinikin gadari.
Inna lillahi.
Ciniki ne kurin ake yi na gadari, a kwashe kuɗi shi ya ce bai shiga, kai kuma an kaɗa kuma ka dukiya. To ya kenan za a yi? Wannan halin da ake ciki ba ɗan ƙanƙani ba ne.
Haka.
Kullum kuma a ƙara faɗaɗa yake yi kullum. Yanzu ma'aikatan bankunan haurowa ma suke su tafi gida. Eh, idan suka je suka shiga ta ƙofa, in lokaci sai su ga suna ta durowa, su duro ta baya.
Sun kasa su fita yadda
Sun kasa samun sukuni su fita, saboda in sun fita ila za a lakaɗa musu. Mu kuma abin ya zo da sauƙi, amma ka je wajejen nan haka kudancin ƙasar nan, bunka wa gurin wuta ake ma. ATM ne a bunka masa wuta a shiga bankin, kuma gabaki ɗaya yanzu 'yan sandan ma ba sa iya control ɗin komai. Abin ya yi yawa.
Mai taimako, kamar yadda wato wannan abin kowa ya san shi, ya karɓe shi, kuma mun tabbatar cewa haka za mu ci gaba da tafiya dole ko da za a samu sauƙi, amma dai al'umma dai ya kamata a ce sun gane inda suka dosa. Akwai al'umma tsirare da su wannan abin ya zame musu ciniki da suke hada-hadar su ta rayuwa, suna ganin cewa kamar su gani suke ma kamar ai ta yi, saboda mutum zai zo karɓar kuɗi a gurin ka ya ƙara maka ya yi wannan, kamar wannan abin gaskiya ya ɗan fi dukan mu, mun fi mai da hankali akan, saboda ita wannan masifa ta fi komai ma bala'i a cikin al'umma. Ban sani ba kowane irin kira za ka yi a taƙaice.
To, kun ga wannan dagon da zaka je gurin mai POS ya je ya cire maka 10 sai ya cire 100. To yanzu idan ka je ga ma fa kuɗin, sai ya ce ai ba za ka iya samu kuma gaskiya sai dai ka samu 1000. Zo 1000 ma kuma cajin ₦100 zai ma. Kaga an yi zalunci anan, kamata ma ya cire maka ₦2 ko naira ko kwandala, amma sai ya ce a'a ₦100 ne dai, sai ka tafi sai wani ya zo sai ce ina neman kaza ne, kuma shi ma sai ce sai dai ka samu ₦1,000, sai ya kuma zare masa 100. To yanzu har sai shigo da wata yar galagala ma sai a ce to za a zare maka 100 a can kuma bankin naka kuma a zare maka 100, 200 za a bayar, sai a baka 800. Saboda zalunci, saboda zalunci. To su yanzu kasuwarsu ce ta buɗe, suna sanama sai su buɗe, in suka buɗe kamar rana ta ɗanyi tsaka sai kuma su rufe, sai mutane sun zo ba yadda za su. Kuma idan katin ne a hannunka, in ka je gurin mai kanti sai mai kantin ya ce to abunsa fa za ka yi sayayyar, to cajin ka kaza ne, sannan kuma sai ka sai abin da kake da buƙata. Wai shi ma Shi ma kuma wai abin da zai ma kenan.
Kuma da ba haka ake yi shi ma.
Kana ganin kimar kantin sai ce to cajin ka ₦100, me da me kuma za ka siya.
To mai taimako, wani kira za ka yi akan al'umma irin waɗannan tunda an shiga hali?
To kira ake Su musamman jama'a ya kamata ku gane wannan al'amarin ba zai ɗore ba, ba zai samu ɗan lokaci kankani ne ma, daga nan zuwa ɗan wasu lokaci abin zai rufe. In abin ya riga ya buɗe, to ku gane fa duk wannan abin da kuka karɓa zalunci kuka yi mutane. Tun da kun riga kun zalunci mutane, ko ku ɗauka wannan abin da kuka zalunta zai sa ku yi arziki ku yi Ƙarshen ta ma kuma wani ciwo ya fito muku sai an yi operation irin wannan kuɗin, a ƙarshe sai ku shiga wani hali. Dan haka ku yi wa kanku ainihin wato kiyamun laili, ku kiyaye haƙƙi na gaskiya, ku kiyaye duk abin da ku yi, ku ci halas. Idan ba ku ci halas ba, ko addu'a ba ku yi masa, kun samu matsala ba ta karɓo. Haka annabi ya ce. Saboda haka abin da muke kira ga mutane su gane su sani, wannan ɗan abin da ya faru ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Saboda haka ya kamata mutane su yi wa kanki tunani mai kyau, su yi wa kansu faɗa, su jawo hankalin kansu. In kai mai kanti ne, ya kamata ka tsaya ka gyara abinka da kantinka, ka inganta shi. Duk inda ka ce kanti da minti 2 za ka yi, ka yi siyayya ka taho, amma sai ka yi minti 15. To kuma akwai yara ƙanana, ina kira ga masu kantina, akwai yara ƙanana 'yan makaranta ko ƙananan yara su aka turo, ya kamata ku rinka sallama waɗannan yaran su koma gida su tafi makaranta. Amma idan kuka zo kuna ta sallaman manya, a ƙarshe ma ko kuɗin ya zube, kuma kuɗi ne wanda za a iya karɓa a yanzu, amma su kuma katuna ne da su, amma ba sa la'akari da wannan. Ya kamata ku gane ƙananan yara ko mata, mata musamman mata, idan su ma sun zo kantunan nan ko siyayya, a sallame su, aka sallame sai a ci gaba da ɗora abin da ke. Amma idan aka tsaya haka, to za mu zama babu tsari, babu tunani, ba kuma hangen abin da yake akwai. Wannan shine abin da muke kira musamman ga masu kantuna da masu abin siya. Amma yanzu cinikin ma ina yake, abu ya tsaya cik. Muna roƙon Allah ya mana magani, ya maganta mana, ya sanya kafara ce wannan muka yi ta. Kuma Allah, abin da muka yi na zunubi, Allah mun tuba, abin da kai mana mun tuba, abin da muka yi maka mun tuba. Wannan shine abin da ya kamata.
Amin. Shehi taimako, muna godiya sosai. Bari mu koma gurin Malam Ismail, ya shigo shi ma mu bashi minti 2, daga nan mu je ga dan uwa abokin aiki, daga nan kuma sai mu je sashin mu na talla. Ismail, cikin minti 2, ban sani ba ko akwai wani abu da zaka iya ƙara dora akan batun da muke ta yi dai.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya Asma'u, dangane da wannan hada-hada ta kuɗi da ake yi a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, to wajibi ne kamar inda malamai suka yi ta kira a wannan teburi mai albarka, mutane mu ji tsoron Allah. Saboda me? Allah Ubangiji maɗaukakin sarki mai tsarki ne, kuma yana son aiki mai tsarki. To wajibi ne kai ƙoƙari ka kiyaye dukiyarka, ka sa fasa gurba a cikin dukiyarka. In za ku duba ku gani abubuwa da yawa da suke faruwa a rayuwa gabaki ɗaya, irin wa'annan ayyukan da wasu da suke yi a cikinmu na ɓatanci shi yake janyo mana. To dole ne ya zama mana wajibi a matsayinka na musulmi da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya halicce ka, kuma ya gaya ma hukunci akan sakamakon abin da za ka samu akan irin wa'annan abubuwan da ake yi na hada-hadar cinikayya, to wajibi ne kai ƙoƙari ka kiyaye. Na farko, in zaka duba ka gani, kullum so kake yi dukiyarka ta bunƙasa, kuma ka samu yalwa a ciki, kuma ka tallafi iyalinka, kuma ka kare mutuncin sana'arka. To wajibi ne ka kare tsatsan wani haram da zai shiga cikin dukiyarka. Na farko, in za ku duba ku gani, akwai wani bawan Allah da shi marubuci ne, ake magana ya je gidan yake magana ya je gidan yaransa. Da ya je gidan yaransa, tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ci ya ƙoshi yanda yake so ba sai a ranar. Sai aka zo aka gani tsabar tawaru'unsa ya cinye abincin nan ta tas, ga ruwan da aka kawo masa ya sallah bai sallah ba. Sai ya ɗau wata matsala ta cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kaɗai sai da ya fitar da abubuwan da za su amfani al'umma wajen 71 a rayuwarsa a cikin wannan lokacin. Wa'anda suka kawo masa abincin 'ya'yan gidan nan, saboda yana da tawaru'u da tsoron Allah, suka ga ai ya cinye abinci, ya lashe kwano, ya tsaya, ya an ga garuwan da aka kawo a matsayinsa na mai addini bai yi lafulfuli ba, bai sallah ba, bai komai ba. Sai ake tambayar 'ya'yan, suka je suka gaya mahaifinsu, ai wani da kake faɗa yana da tawaru'u da tsoron Allah, gashi bai lafulfuli na dare ba, ya cinye abinci ta tas, ya yi kaza kaza. Sai ya ce ku je ku tambaye shi meye dalilin da ya cinye wannan abincin. Suna zuwa 'ya'yan nasa suka tambaye shi me dalilin da ka cinye wannan abincin karkatakaf, ga ruwa nan an kama, ga dadduma nan, baka tashi kayi lafulfuli ba na sallah da waye da sauransu. Sai ya ce wannan gidan ɗalibi na ne na zo, na tabbata da Allah duk abin da zai a rayuwarsa bare ƙoƙari ya shigo da haram cikin gidansa ba.
Shi isa na tsaya na nutsu, na ci abincin na ƙoshi, na yi hani'an, sannan kuma na duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kawo matsaloli akan irin wa'annan kuɗaɗen riba da ake yi, sai da na fitar da sassa guda 71 a cikinta wanda mutane za su amfana. To shi isa aka faɗa aka ce shi tsari na shugabanci ga baki ɗaya dole sai an samu jajircewa da wa'anda za su ji tsoron Allah su gina al'umma akan wani abu wa'anda zai zama tartilan wanda zai gina musu rayuwa. Shi isa aka ce minti ɗaya na shugaba na gari ya fi ibadarsa ta shekara 60 muhimmanci a tattare da mu. In za ku duba ku gani abubuwan da suke faruwa a cikin satin nan gabaki ɗaya, a cikin sakanni, a cikin mintuna, sai a tafi da hankalinmu, sai a dawo da hankalinmu, sai a tafi da tunaninmu, sai a wulla mu wani garari.
Kamar ya kenan, kamar ya kenan.
Yawwa, abubuwan da suke faruwa a yanzu akan canjin kuɗaɗen nan, a yau za a ce CBN ta ci gaba da karɓar kuɗi, washe gari za a fito a ce an dakatar. Kaga mutane ana ta shiga tsalla-tsalla. A tsaya a abu guda ɗaya, wa'anda su shugabancin nan da za su bashi muhimmanci, wa'annan talakawan fa a ƙarƙashin su suke, wa'annan bankunan su suke juya su, wannan ƙasar tamu ce guda ɗaya tilo a duniya muke alfahari da ita. To wajibi ne shugabanninmu su ji tsoron Allah, su kuma wa'anda suke sana'ar wa'annan hada-hadar kuɗin, dan Allah dan annabi muna kiran ku, ku ji tsoron Allah. Saboda me? Ita aljanna fa ta mai rabo ce. Dole in kayi aikin alkhairi ka sani za ka shige ta, in kayi aikin wanda ba alkhairi ba kai ka san makomarka. Allah Ubangiji ka sa mu koma makoma mai kau a rayuwar mu gabaki ɗaya.
Haka ne, to Allah ya sa mu dace. Kamar yadda aka sani dai ana tare da shirin Wannan Rayuwa kai tsaye, inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauƙi maraba, kuma shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Da fatan dai waɗanda ake yi don su tattaunawa da muke za a amfana, domin abubuwan suna ta rikicewa kuma al'umma duka dai su ake kowa ya ba da haɗin kansa domin al'amuran su daidaita. Kana da gudunmuwar zaka iya ba da, kina da gudunmuwar zaki ba da, amma kafin mu je ga gudunmawa bari mu karɓi sakonnin talla. To, madalla, barkanmu da dawa a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Wannan Rayuwa, inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum danganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri ne da muke ta neman mafita da makoma da yanayin yadda za mu rayu a wannan yanayi, da kuma yadda za mu tsarkake zukatanmu da kuɗaɗen da muke amfani da su, da kuma yadda za mu taimakawa al'umma da suke kusa da mu wanda suke da buƙatar taimako a rayuwa. To, abokin aiki Aminu Lahi, na ga kana so ka ce wani abu kafin mu miƙa wa malam abin magana. Ban sani ba ko akwai abin da zaka iya ɗora akan abubuwan da muka tattauna tare da 'yan uwa da abokan arziki.
Kusan shi Malam Bashir mai taimako ya gama zancen da ake so a yi.
Na'am.
Kuma duk da cewa sai an taimaka juna ko kuma mu san yadda za mu rayu da juna a yanayin da muka tsinci kanmu, dole da kanmu fa a matsayinmu na mutane ba dabbobi ba sai mun yi la'akari da wasu abubuwa da yawa. Kamar misali, a mai taimako ya wata magana cewa akwai matsala irin ta kwana da yunwa ko kuma wani ɓangare na buƙatar mutum ya ƙi biyuwa, kuma ba babu ce a tare da shi ba, yana da akwai na kuɗi. To kenan kuma a maganarsa ya faɗa mana cewa inda fa yi wata siyayya da aka samu wani akasi sun san shi fa ya san su. To kin ga a wani ɓangare za a ce kamar ma ba ma zama da amana da gaskiya a tsakanin. Ya kamata a ce muna zaune da amana da gaskiya. In dai har zan zo gurin ka sau uku ko sau huɗu na sai wani abu, to insha Allahu rabbi ko babu sisi na zo ya kamata ka bani, tunda ka san zan kuma dawa. Bare kuma a ce harka ce ta faru ta kuɗi ta shiga, zan iya cewa sun shiga ko ba su shiga ba, za ka mun wannan lamunin. Ya kamata a ce an samu wannan lamunin. To shi yasa wani lokaci dole mutum in ya kwana da yunwa, ni ina ganin a nan gurin ba ilimin addini gare ni da yawa yanda zan yi magana misali ba, amma ina ganin ko a gurin Allah ma ba laifin a dan adam wannan dan uwanka shi ya cutar da kai, ba Allah ne ya kaddara maka ka kwana da yunwa ba, ba Allah ba ne ya kaddara maka, dan uwanka ne hana ka ya saka ka kwana da yunwa, saboda ga abun ya kamata a ce ya baka bai baka ba, kuma kai zaka iya biya. Wannan problem din suna cikin al'umma wanda ake samun ƙarin barazana. Kenan halin mu na ta'azzara wannan matsalar da muke ciki. Babu amana, babu amincewa. Akwai matsaloli idan za a yi rayuwa babu amana, babu amincewa. Duk inda ake so a yi gyara, Baya gyaruwa in dai babu amana, babu aminci.
Wato kana nufin, Al'amin, idan na fahimce ka, Musamman a 'yan unguwa a ɓangaren taimakekeniya.
Na'am. Gaba
Yana da kyau a ce misali idan mutum ya zo ka san shi ya san ka, a ce kuma mutum ya tafi saboda rashin kuɗi bai zo ko na abu, a ce ka kwana da yunwa.
Na'am.
Wannan abu kake magana kenan.
To kuma kamata a ce ko wani ya zo ya kamata a ce ya yi masa lamuni ba shi da kansa ba. A ce ga wani dai wanda baka sani ba, sannan kuma Akwai abu na biyu kuma.
Ya kawo shi. Na'am.
Bangaren wa'annan kuɗaɗen da ake ta maganar rashin yawon su da sauransu, ko kuma matsalar network ko matsalar wani abu, akwai mutanen mu fa daga mu ma da kanmu wanda mutum zai je ya mallaki wa'annan kuɗaɗen ya zo ya ɓoye su.
Ya ajiye ba. Ajiya ni ma na ajiya.
Ba fa dan bai ba su dinga supply a cikin mutane ba. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da zai rinka ci gaba.
Duk wanda ya samu ɓoyewa yake, ni ma abin ya ban mamaki.
Buƙatar ka ta naira 5,000 ce a misali, tunda dai wani abin haƙuri ake da shi a yi wani. Buƙatar ka ta naira 5,000 ne, ka je ka bi layi ko ka sha wala ka samu naira 10,000. Sai ka je ka ɓoye wannan 5,000 ɗin ka ajiye kana tanadin gaba ko? Ya kamata kai tanadin gaba, amma kai tanadin ɗan uwanka zai mutu ma saboda rashin wannan 2,000 ko 1,000. Shi ka zo ka bashi mana ya tura maka.
Gaskiya ne, wallahi haka ne, a raba ba? Wallahi haka ne Al'amin.
Ka zo ka bashi mana. Ai magana ta gaskiya ya kamata mu ringa yin ta abin nan. Su ma gurin masu shagunan yanzu idan ka je dan wata shegantaka wani lokaci, ga POS din a gurin su, wannan dan akwatin da ake karɓar kuɗin, sai su in ka sai abin naira 1,000 za su ce maka za su cire 1,100, shi ma wannan din sai an masa caji. Ba kai kamata su ringa yi.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya sa mu dace Al'amin, gaskiya ka fito da Gaskiya ka fito da bayanai.
Ko gidan mai na je sun ki karɓar transfer ta wannan. Gidan mai ya ki karɓa wannan ya ki karɓa, to ina za mu saka mu.
Allah ya ganar da mu.
To malam, ka je da Aminu ya fito da bayanai wanda kuma wannan bayanai ne masu matuƙar muhimmanci.
Mu kanmu adalci da kanmu.
Ban sani za ka ɗora ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To alhamdulillah, duk ƴan uwana sun riga sun faɗakar kuma sun faɗi abin da ya kamata a yi, musamman mai bayani na farko. Kullum muna faɗi cewa Allah bai halicce mu don wasa ba.
Haka.
Kuma Ubangiji bai halicci duniya da abin da yake cikinta don wasa ba. Ka gani ko? Ya halicce ta ne saboda gaskiya. Shi sa alƙiyama Ubangiji ya ce wal waznu yawma izin nil haqq. Wato sikel din da za a ajiye a gobe alƙiyama ce sikeli ne wanda yake doron gaskiya. A wata ayar Ubangiji ce wa wudi'a mawazinul qist wa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. A gobe alƙiyama za a kafa wato sikeli na gaskiya. Don haka ya kamata mu zama cewa mun samar da aminci da amana a tsakaninmu, kamar yadda Malam Aminu yake faɗi. Shi me zai ja amincin shine wato rashin yadda. Rashin yadda shi ya jawo wato tsoro ya shiga tsakani. Shi sa Annabi sallallahu a cikin hadisi yayi magana cewa duk lokacin da abu biyar ya faru, abu biyar zai faru. Ka gani ko? Duk lokacin da ya zama cewa cin rashawa da cin haram da cin riba ya yawaita a cikin al'umma, to lalle tsoro da firgici zai faru. Shi sa Ubangiji subhanahu wataala da ya faɗi siffar Yahuda sai ce samma'una likazibi akaluna lisuhut. Mutane da suke yaɗa jita-jita.
Haka.
Ba siffa ce ta mutanen kirki ba.
Gaskiya.
Kawai wani ya zauna ya yanke to magana ya ce ai kaza za a yi, ta yawo a cikin al'umma, To sai firgici ya shiga tsakani.
kuma ya san ba haka ba.
Yana shiga sai kuma dabaru na hanyoyin da za a bi a daddanna yan uwa, wanda kaga wannan haramun ne. Ayin cikin suratul Baqara kullum muna faɗe, Ubangiji subhanahu wataala yana faɗe cewa dukiyar da ta shiga cikin haram sai fa Allah ya mutsike ta, ya markaɗe ta. Mun yi bayani a wannan teburi irin dangogi na bala'o'i da suke faruwa ga mutumin da ya tara dukiya ta haram. Mun yi bayani mai yawa Sannan Ubangiji subhanahu wataala ce wa yurbis sadaqat, shine mahaqullahu riba wa yurbis sadaqat.
sosai.
Malaman tafsiri suka ce ma'anar yurbis sadaqat zai ajiye mata barakatu. Me barakatu? Masana suka ce abu ne kaɗan, amma a cikinsa sai Allah ya sa masa yauki. Kamar da suke bada misali da mai, in ya zube akan ƙasa sai ya naso. Abinda kuma bai da naso, yanda ya zube a nan a nan zaka gama ba za ga gurbinsa ba. Don haka Ubangiji ce to dukiya da take tsaftatacciya mai kyau, Ubangiji subhanahu wataala yana buɗa ta, ya sa mata albarka, ya sa mata yauƙi. Sannan masana suna faɗi kamar da Hariri ke faɗi a buƙamarsa cewa duk zamani ya kamata ka samu silke ka sa irin silken zamanin.
Kamar yadda yake faɗi, labistu li kulli zamanin lubusan wa labistu sarfai nu'uman wa busa. Kamar yadda jiya na yi bayani cewa zamani yana tafiya ne da daɗi, yana tafiya da akasi. Yana cikin baka ni'ima, yana cikin baka jin daɗi, kawai sai juya. Kamar yadda muka
Malam, ko shine masu faɗar magana suke cewa idan ka je gari ka gansu da wato sa jela To kai ma sai ka sa.
Na'am. Bindi. Bindi, eh. Eh, bindi ba.
Cire ta wannan ka sa.
Eh, to shine ai ma'ana labistu li kulli zamanin lubusan. Kowane kalar zamani na neman masa kalar silke, kalar rigar da zan tana.
Da za a tafi da shi.
Eh, wala bistu sarfai. Na sa wato jujjuya sa ƙwaya biyu, tunda zamani yana tafiya da dimension. Dimension jujjuyawa. Yace menene jujjuya sa? Nu'uman wa bu'usan. Shine wata nan yana cikin baka jin daɗi. Kawai sai juya ma.
Ya juya.
Sannan ba notice.
Ba wani Ba shiri ba sanarwa.
Ba sanarwa. Ba element, kawai sai ya zo.
Haka.
Saboda haka lalle ya kamata wato mu ƙara ganewa. Sannan na ina yawan faɗi cewa duk wannan hada-hadar da ake ta kuɗi ta haram, in dai mu musulmi ne mun yi imani da Allah, to ko baka je makaranta ba, ai kana jin rediyo, kana jin talabijin, kana jin bayanan malamai. Ƙarshen ƙarshe da Ubangiji ya magana ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullah, ya ku wanda kuka believing da Allah ƙwaya ɗaya ne shine abin bauta, da ku nake magana. Ba da others da ba da unbelievers ake magana ba, da waɗanda suka yi imani da Allah. Sai da yi calling attention, sai ce wal menene, sai ce wazaru ma baqiya minar riba. Bayan ya calling attention, ya kira hankali, ya ce ni ya kamata ku ji tsoro na, domin ni na samar da ku, na samar da inda kuke rayuwa, to ku tsarci riba.
Ya ja hankali.
Malamai suka ce menene tsarci riba? Shine ku kaffa kaffa da hararraki da take da shi, da mun yi bayani Abdullahi dan Abbas ya ce tana da classification sama da guda 70.
Haka.
Shine sai na Abu Huraira ya ce akwai zamanin da zai zo duk waɗanda suke zamanin sai sun ci riba. Sai wani ya tambaye shi ya ce duka? Sai ce in an samu masu imani da tsarkin zuciya ba su ci ba.
Haka.
To in kai ka tsallake ƙurarta sai ta taɓa ka. Ƙurarta sai ta taɓa ka. San wani ce eh wazaru ma baqiya minar riba, sai ce in kuntum mu'minin.
Da haka shi ta shafi kowa kenan malam.
Kaji in malaman tafsir sun suka ce in nuhatu sai su ce huwa harfu sharɗin. Harfu sharɗin halafin wato sharɗi in kuntum mu'minin, amma in kun yadda ku masu imani ne ku ƙyale wannan. Sai ce fa in lam taf'alu fazanu bi harbin minallahi wa rasulihi. Wannan shine wato saƙon na ƙarshe, lessons ɗin da ayoyin suke ɗauke da shi shine Ubangiji yana faɗi cewa ka shirya, ka tanadi missile, ka tanadi duk wani dabaru da kake da shi na yaƙi, ka gama tanadinsa, wallahi sai na yaƙe ka.
Ta harkar raba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ya ce hadda rantsuwa. Eh?
Zai kara ma la tazlimuna wa la tuzlimun.
Ƙarshe sai a ce la tazlimun wa la tuzlimun. Ka gani ko? Sai ya kawo wato bina'ul lil majhul, ya kuma kawo fa'ili mahzufi. Sai ce la tazlimun wa la tuzlamun, ba cuta ba cutarwa. Idan kana so kai mata wato fassara ta kai tsaye, literary meaning, wato la darra wa la dirar, la tazlimun wa la tuzlamun. Me kenan a nan malamai suka gano cewa menene riba kenan? Riba gaba ɗaya zalunci ce. Shi sa Allah ce la tazlimun, kar ku cuta a harkar ciniki, wala tuzlimun, kar kuma ku yadda a cutar da ku. Yene ma'ana kai kai da a cutar da ku, kai iyayen ka kai kanka shine in wannan kaje wajensa ya ce shi sai ya baka charges ɗin kaza, kauce.
Gurin kare kanka wajen cutar da
Akwai mutanen Allah, in ya zama ba waɗanda za su je inda yake, to dole zai haƙura.
To malam, duba da duk irin waɗannan faɗakarwa da ake yi malamai da sauransu, wai me isa al'umma ba sa tsoron wannan abin? Kaga dai ga aya alƙur'ani ce ta zo da waɗannan faɗakarwa da jan hankali.
Na'am. To ba la misu shi Kana ji ko Alhaji Hamisu, al-Imam Ibn Kasir ad-Dimashqi a yara ya karnin bakwai
Me yasa mantawa ake yi ne?
Mutane na mantuwa ce.
Ya yi rubutu akan wani, ya kira, ya rubuta wani littafi Al-Fitan wal Malahim, wanda kuma malaman hadisi gaba ɗaya a dukkanin littafin hadisi sai sun kawo, sai sun rubuta Kitabul Fitan, wato abubuwan da za su faru a ƙarshen zamani, tunda annabi duk ya ba da labari. Daga ciki abin da yake wato a taƙaice shine za a sa mutane san zuciya.
Da abu sun sani su tashi.
Kowa ya sani.
Allah kowa ya san gaskiya.
Shi sa Allah yake cewa wala tattabi'ul hawa.
Kowa ya san gaskiya.
Hawa, san zuciya. Kar ku yadda ku bi san rai. Malami ya sani ya taki, jahilin ya sani ya taki, basarake ya sani ya taki, mai mulki ya sani, mai kuɗi ya sani. Me ya jawo? San zuciya. Amma me yake jawo kaucewa daga san zuciya? Shine zunzurutun wato bin Allah.
Tsoron Allah.
Duk mutumin da ya sa bin Allah da tsoron Allah a ciki, to Allah zai dinga wanke zuciyarsa ne. Kamar da Abdullahi dan Abbas a cikin Sahih Buhari yace innal qalba latasda'u kama yasda'u al-hadid wa anna jila'aha bi zikrillah. Yace zuciya takan yi tsatsa yadda bakin ƙarfe zai tsatsa, ko irin aja su ma wannan sosan naku da kuke wanke tukunya na ƙarfe, Ai kin ga yana tsatsa.
Sosan wanke ƙarfe. Yana tsatsa.
Yace to duk zuciyar ɗan adam tana tsatsa.
Subhanallah.
Kamar an tambayi dan Abbas, shi kuma yayi kalma ce mauqufa ga Ibn Abbas, amma hukumu har rafa sun yi hukuncin da cewa hajji yayi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce kamar an ce me yake jawowa ta yi tsatsar? Sai ce wa anna jila'aha bi zikrillah. Me zikrillah? Ibada, yawan ibada. To in dai mutum ya samu kansa a cikin masu kiyaye ibada, to tsoron Allah fa zai shige shi.
To Allah ya samu dace. Bari mu je ga masu sauraro su samu su dan shigo su ma domin su yi tambaya.
Na'am.
08090420885 layin maza. Mata su kira mu akan 08066200885 ko a turo sako akan 07052530029. Bari mu je ga nan Al'amin, wayar taka tana nan ko?
Tana kusa.
Eh, to bari mu je nan, na ga layin ya katse. Mu je ta gurin naka, Al'amin.
To ga wani ya an same shi.
Na.
Basala. To wa alaikum assalam.
To, Hajiya Asma'u ce ko? To ba abin da za mu ce da wannan sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Na.
Wallahi mu kanmu talakawa duk mun zama mazaluntan kanmu da kanmu. Wallahi yanzu zan nan POS je fa a ciro min 9,000, amma sai ta ba su naira 3,000 sannan za su cire min 9,000.
A a a.
Ka ji ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu mun tausaya wa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi
6,000 kenan za a ba shi.
Namu da kan namu duk yaƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ake afkawa cikin tashin hankali.
Subhanallah,
Wallahi yanzu wani kanti kuma su kuma da suke karɓar tsohon kuɗi. Shinkafa ce ta 1,800 sai ka siye ta 1,200.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sukari da ake sai da shi 1,800 shi ma sai ka siye shi 2,000. Ɗan kilin ɗin nan da za ka siye shi 220 sai ka siya 250. Ita ba tausayin juna.
Gaskiya ba tausayi.
Sai yasa ake ta afka a cikin wahala, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya saka muku da alkhairi da wannan faɗakarwa da kuke mana.
To hajiya, wannan al'amari kullum dai muna gaya mutane cewa duk inda kaga ana girgizar ƙasa a duniya, to mutum ya kiyayi kansa. Tunda kaga wannan tashin hankalin da muke ta jin sa da na kidnapping na waye na da duk labarin sa ake.
Wato Dan Allah dan annabi wani son zuciya. Allah ubangiji
Ya kamata lalle mutane mu wa kanmu faɗa, karfishin Allah ya zo ya mamaye mu, banda da masu istighfara a cikin mu, da masu neman wato kullun ubangiji ya ka ɗauki da salatin annabi. To waɗannan mutanen kaɗai sun isa su jefa mu cikin bala'i.
Wallahi sosai kuwa.
Shi sa a dawul kurasa ne, a dawul kurasa ne almajirin sahabban manzo Allah ne, yace idan wato riba ta bayyana kanal kasfu in dai ta bayyana aka ban mutane suna ta yin irin wannan rashin mutuncin, yace to kanal kasfu
Me kenan?
Risfewa, girgizar ƙasa sai ta abu.
Inna lillahi, Allah kai mana.
Wallahi tallahi ya kai faɗa.
Allah kai mana da
Yace lalle duk wanda zaka mun faɗi cewa fa yughayyiru bi yadihi, cewa ba za a ɗau doka a hannu ba.
Na'am.
Annabi sallan yana nufin wato wanda suke da ɗamara da wanda suke da mulki shine biyadihi. To fa illan yastadi fa bi lisani, ka kai rahoto shine fa bi lisani, lalle kai cuni
In ka ga wannan abin.
Kwarai da gaske.
Gaskiya saboda
wa illan yastadi fa bi qalbihi adaf.
Al'amin ɗauko mana nan, na ga layin mazan ya tike, sai dai mu haɗa da alayi ɗaya.
Shine eh to ai ka rasa yadda zaka yi.
Ga wani ya shigo.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Wa ke magana? Barka da shigowa.
Dan tafi ne mai kayan miya daga Ɗan Nasiri.
To mai kayan miya ɗan Ladi Nasiri, muna tare da kai cikin shirin wannan rayuwa.
Yawwa.
Ni kai na shirya da akwai wani mutumin da ya tura wa kuɗi yau kwana 3 a Mubi.
Mubi.
Na'am.
Daidai wurin mai tura zai shiga sai ya biyo sai ga cewa wai wallahi sai ya cire ba daidai.
Ba daidai?
Sai ya ba shi rabi.
Na lillahi na lillahi.
La ilaha.
Ai ba adalci bane.
Ka ji fara ba daidai.
To.
Subhanallah.
Kila nan gaba kuma ma sai dai ya ce ya riƙe gaba.
Sai dai shi na shiga sanya fi yawa dai.
Ya riƙe gaba.
Allah ya kiyaye.
To, kaga
Allah ka kawo mana ɗauki ya Allah.
Ga wani kuma shigo.
Na'am, mu je mu daga Allah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ba daidai.
Alo, salamu alaikum. To wannan kamar ba ta jin mu. To masha Allah.
Gaskiya.
To kaga wannan shi ma ya shiga cikin taɗafe.
Raba daidai.
Shi ma yana daga raki, wato da categories na ita riba. Wannan duk yana ciki.
To Allah ya rufa asiri. Wani ma ya kuma shigowa.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To alhamdulillah, barkan ku da yake.
Na'am, wa ke magana? Barka da shigowa.
To sunana Abdullahi Tawar, kuma kira waya da kaɗan gagarar hukumar kura.
To muna tare da kai Tawaru.
To da farko dai gaskiya godiya zan muku bisa a wannan wayar da kai da ake gaskiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
Kuma wannan makaranta ce wacce yake gaskiya ya kamata a ce ɗalibai su cika ta farko. Kuma duba da mu gaskiya wannan makaranta muna bibiye ta ko da yaushe. A gaskiya malam kayi bayanai kuma wannan yake gaskiya za a ga cewar mafi akasari duk waɗannan abubuwan za a ga cewa suna faruwa. Kuma ba ga mutum ɗaya ba ga mutum biyu ba, kusan zan iya cewa wannan halin kamar kowa ma ina ganin idan ya ɗauka shi ne wayewa. To gaskiya dai hakan ba shi bane ba, saboda za ka cewar gaskiya mu a karan kankin kan ba ma tausaya kanmu. To ya za a yi mu dinga zargin shugabanninmu? Ya ka gama gaskiya dai hakan da ya kamata a ce ya zama da cewar a in dai ƙasa ta gyaru to sama ma muna sa ran insha Allah za ta gyaru da yadda Ubangiji, kuma mu rinka ci gaba da addu'a Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya saka ku alkhairi. Abdullahi ta rubuta shi lafiya.
To a malam auren nan da yayi maganan nan.
Na'am.
Ni ma ya tuna mu wata tambaya ce nake so.
Na'am.
Wai shin malam idan za a yi gyara.
Na'am.
Wai sama ce ya kamata ta fara gyaruwa ne ko ƙasa ce ya kamata ta fara gyaruwa?
To kana ji ko?
Na'am.
Kana ji malam, mu yi magana ta gaskiya.
Haka.
Kullum ina faɗi cewa ayoyin suratul baqara da Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Na'am.
Shine source na rayuwar duniya. Shele ya tara mala'iku ya ce zan ajiye halifata. Malamai suka ce kamar Imamul Qurtubi a tafsirinsa ce me ake nufi da halifa? Ba kawai prophet ake nufi ba.
Haka.
Duk mutumin da Allah ya bashi leadership ya zama halifar Allah.
Wato ko da a gidansa ne?
Ai ko da a gidansa ne, amma inda magana take shine waɗanda Allah ya ba su mulki Eh, ai kaga annaba mulki aka ba su na su mulki mutane.
Na'am. Na al'umma. Gaskiya ne.
To a inda matsalar take, daga ran da Allah ya jarrabe ku da gurɓataccen shugaba, to al'umma ta lalace.
Subhanallah.
Kullum ina faɗi cewa mu akan kan mu talakawa, wato sai yanda aka kaɗa mu. Shi talaka fa bai da wani aiki sai yanda aka kaɗa shi.
Mun zama da kuma da aka na kenan?
Kasa inda magana take?
Na'am.
Mi ta addu'a mu canja da hannunmu tun daga gaba nan. Mu canja mu zaɓi waɗanda suke muna musu raja'in mutanen kirki ne.
Tunda kowa yana gani.
Amma inda matsalar take shugabanci ne. Duk ran da aka ce ba halifar Allah, halifar Allah kuma fa ya danganta ba. In za ka buɗe ta ma'anar, hatta waɗanda suke ba musulmi ba fa halifofin Allah ne ta fuskar umarni da kyakkyawa da hani da mummuna.
To malam muna godiya, ina ga tunda akwai masu sauraro da suke son su kira kuma suna da abin cewa, dole dai mu ci gaba da haƙuri, dai mu ci gaba da shigowa muna karɓa tambayoyinsu, muna ci gaba da faɗakarwa. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya sosai malam. To ma sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci. A madadin manyan bakinmu da muka kasance da su, musamman Malam Bashir Mai Taimako da kuma shi babban malamin namu Malam Salihu Sani Mai Nage, da shi kansa Ismail Unique da ya samu damar shigowa, da abokanan aiki musamman ma Hamisu Musa Siri da kuma Aminu Ahmad Abbas. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta.
Sharrin abin ki, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da muke ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A madadin kowa da kowa, musamman Hamis Musa Sidin da ya yi tiritirin sada mu da ku, Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, mu ta lafiya.
Da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu fito ku sai ta tashar don mai karuwa. Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu fito ku sai ta tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina